Falalar kwanaki 10 na Zulhijja. Waɗannan kwanaki guda 10, saboda falalarsu Allah ya rantse da su. Dan ya ce wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Kaga ina rantsuwar? Wa layalin, wa layalin mai khalas. Allah ya ce ya rantse da alfijir, ya rantse da kuma ainihin dararen nan guda 10. Sai suka ci darare guda 10 su ne kwanakin 10n farko na Zulhijja. Da fatan gane ko? Yawwa. Wannan shine mafi yawan malaman tafsiri abin da suka tafi akai. Layalin ashar suka ce kwanakin nan guda 10 na Zulhijja. Haka Ibnu Kathir shi ma ya faɗa, ya ce kuma wannan ita ce magana ingantacciya. To in har Allah ta'ala ya rantse da waɗannan kwanakin, to Allah baya rantsuwa da wasu kwanaki sai da muhimmancinsu. In Allah ya rantse da abu, abun na da daraja ne. Aka ga ya rantse da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah. Mutanen Lut lalle suna cikin ɗimuwa da fagamniya. An gane ko? To da haka wannan kwanaki na da matuƙar daraja. To akwai kuma ayyamun ma'lumat. An gane? Domin Allah ya faɗa a cikin suratul Hajj, ya ce wa adhin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liqdu tafathahum wal yufu nuzurahum. Kaga al ayyamul ma'suna wannan kwanakin. So cikin suratul Fajr da suratul Hajj an nuna mana darajar waɗannan kwanaki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi bayanin da ke nuna shaida akan falala kwanakin nan guda 10. Fa an Jabirin, an samo daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce fadlu ayyamid dunya ko ayyamul ashar, mafificin kwanakin duniya duka. Kaji ba kwanakin nan guda 10 na watan babban sallah. Sai suka ce a to 10n ƙarshe na kuma Ramadan fa. Sai suka ce a'a, su kwanakin Ramadan na ƙarshe in kana maganan daren ne to babu wanda kai su daraja, saboda a ciki ana da Lailatul Qadr khairun min alfi wata dubu. Mun yi lissafi shekara 83 kenan fa. Wannan ya ishi falala da daraja game da dararakin na Ramadan. Amma idan kana magana yini ne rana, to babu kuma ranakun da suka kai 10 nan na Zulhijja daraja. Ɗaya ga watan babban sallah, biyu gare shi, uku, har ranar da za mu yanka layya, alhazai sun dawo daga Arfa, waɗannan kwanaki Allah ya rantse da su. Ai kaga bai rantse da ran Ramadan ba. So su da wannan nasu matsayin in kana maganar dare ne. Amma hadisin na cewa mafificin kwanukan duniya duka kwanakin nan guda 10. Allah ka samu dace ya Allah. An gane ko? Sai aka ce ya Rasulullah, yanzu babu kwanakin da suka kai su daraja? Sai ce wala mithluhunna fi sabilillah, ina babu wanda suka kai su. Sai ce in kaga mutum yayi aikin da zai kama mai ladan wanda ya wata ibada a kwanakin nan, sai mutumin da ya fita jihadi fuskarsa ta yi busu-busu da ƙura wajen neman yardan Allah. Ashe kwanakin nan da muke tunkara, musulmi ɗan gata ne. Allahu akbar. Allah fa wanda Allah ya tanadan masa garaɓasa upon garaɓasa upon garaɓasa, sai in ka tankwaba da alkhairinka ko kai kasala.
Yanzu da Ramadan ya wuce, yanzu ba abin kunya ba ne a ce mutum Ramadan ya wuce na wa mutum bai ko tsayuwar dare ba. Tsayuwar dare ba kai ba. Ramadan ya wuce. Ina son tunatar da baya ne. Annabi na cewa ya ce amin, amin, amin sa uku. Suka ce ya manzon Allah wani? Ya ce mala'ika Jibril ne. Ko kuma sahabbai ne suka ce ya manzon Allah ka mun ce amin. Dan ka ce Allah ya wulaƙanta shi, sahabbai suka ce amin har sau uku. Waye sai ce duk mutumin da Ramadan zai zo har ya wuce bai yi abin da Allah zai kalle shi yadda da shi ba. Ɗaya kenan. Ya ce da wanda za a kira ne a gaban shi bai min salati ba. Shi yasa kullum harshen mu sallallahu alaihi wa sallam. Na uku ya ce da wanda zai tadda iyayensa shekaru sun kama su bai yi abin ɗa'a da sanya masa albarka ba. To kaga Ramadan ya wuce. To kaga da Ramadan ya wuce ga kuma ibada ta sake zuwa. Ga rabasa round the clock, kullum muna da hanyar da za mu jefa ayyukanmu na alkhairi zuwa asusun ajiyarmu na nan lahira. To kaji abin da ya faɗa game da wannan. Wannan hadisi al-Bazzar ya rawaito da Ibn Hibban, Imam al-Albani ya inganta shi. An gane ko? Wato ya jero darajojin wannan daren ne ko kwanakin. Yace darajojin su ne kamar haka. Da farko dai akwai ainihin Allah ya rantsuwa da kwanakin. Na biyu, Allah ta'ala ya kira su alayan ma'lumat kamar da muka ji ayar. Na uku, manzon Allah ya ce su ne mafifitan kwanukan duniya gaba ɗaya. Na huɗu, a cikin waɗannan kwanaki da za mu shige su ne ake da tsayuwa Arfa. Tsayuwa Arfa, addu'ar da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min menene min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahu ala kulli shay'in qadir. Mafi tsadan addu'a gaba ɗaya addu'ar ranar Arfa. Yace mafificiyar addu'a kuma wanda ni na faɗa da annabawa kafin zuwa na ita ce wanda kuka jinna. To tambayar ita ce, ita wannan addu'ar ga waɗanda suke tsayuwa a wurin ne ko kuwa har wanda bai je aikin hajjin ba shi ma har da shi? Magana mafi kyau, ko kai da baka je hajji ba har da kai, domin cewa yi wa khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, bai ce lil hujjaji ba. Da an faɗin sai to shikenan ban da kai. Kaga ai azumin Arfa wanda ke filin ba zai yi ba, ko kuwa? Duk wanda ke filin Arfa in yi azumin Arfa ya sabi Allah. Amma waɗanda ke gida ba su je ba, to su za su yi azumin wannan ranar, domin azumin ranar na kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Ya sala, ka ji fa, idan ka yi bara zunubanka an yafe, wata shekara an sake yafewa. Sai dai a kul mutum ya mai da irin waɗannan nasoshi wurin ganganci, sai zama dafara a kafar yaro santsi. Araftum? So kun ga daga cikin falalar wannan kwanaki ranar Arfa, ko ba a ce wani abu ba, kawai waɗannan kwanaki guda 10 ai sun gama samun daraja, saboda Allah ya keɓe ranar da Arfa kamar da ya keɓe kwanaki 10 na Ramadan da Lailatul tsayuwa Arfa. Ibadallah, an ce babu ranar da Iblis ke kuka da kururuwa da bakin ciki irin ranar. Ka je ka tsaya a rumfarka a filin Arfa kana ta addu'a, ta addu'a, a wata irin shiga da ta kama da likafani. In kaga mutane suna tururuwa daga filin Arfa, wallahi sai kaga wani abu ya kama kana kamar razani, tsoron Ubangiji. Ka ce to nan fa da mai mulki da wanda ake mulka da malam da wanda ake kowa ga sunan bai ɗaya, kamar faran ɗango, kamar tashin kiyama. Haka za su tafi ɗu su je su kwana a filin Allah Muzdalifa.
Ba Allah ba wa isa wannan. Wani inda zai kwana a filin Muzdalifan nan, in ka ga wajen kwanansa a gidansa, kai ba ma ka je kusa da wurin ba, saboda ya isa ne. Amma gashi nan kwanci.